Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu ne zai bayani ne akan tambayoyin da mutane suka yawayi cewa yadda ake haɗa bidiyo ka na ƙwari. To insha Allah cikin wannan bidiyo zan yi muku cikakken bayanin yadda ake haɗa shi fim idan kana da lokacin haɗa shi. Kawai abin da ake da buƙata shine ka samu murya daban-daban. Shi sa mutane da yawa zaka ga suna haɗa fina-finai na ƙwari kuma suna samun nasara. To gaskiya abu na wanda ke yana da ɓata lokaci. Wani ya min tambaya yadda ake haɗa su. Ba wai yadda ake haɗa su ba ne yake da wahala. Aikin ɗin gaskiya yana da ɗan wahala zan ce, saboda yana da buƙatar dole sai ka bi muryoyi kala-kala, ko kuma ya kasance akwai mutane da yawa waɗanda kowane zai yi murya shi ko wani abu makamancin haka. Wannan shine ɓangaren abin da yake da wahala kenan. Amma ɓangaren ƙirƙirar waɗanda ƙwarin da za ka yi amfani da su ba su da wahala sosai. Cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku misali kamar irin wannan abin idan kuka lura gashi yanzu misali gashi za ku ga mutum ne gashi, to amma kuma ba za a ce mutum ba na ainihi, za a ce mutum kawai na roba ga yanan da sauransu dai. Za ka ga duk wani abu da mutum zai yi to shi ma za ka iya ka saka shi ya yi. Zai iya maka tahiya, zai iya maka komai, rawa kake da buƙatar yi zai yi maka rawa misali. Duk wani abu da kake da buƙatar yi zai yi maka shi. Idan rawa kake da buƙatar yi misali, abin da kake so ka haɗa na rawa ne, to za ka iya ka saka shi rawar da kake da buƙata, duk yadda kake da buƙata za ka iya ka saka shi. Sannan kuma ka ɗauko shi background wanda baya da background baya PNG kenan misali hoto PNG za ka ga ana hiddo shi, za ka iya ka hauda mishi duk wani background inda kake so, wurin da kake so. Idan rawa ce, idan ma fim na ainihi kake so ka haɗa na rayuwa, duka zan nuna muku dai bambanci daban-daban kowane ɓangare. Duk wani abu da ka san mutum zai yi, duk wani abin motsi da ka san mutum zai yi, to shi ma akwai wuraren da za ka iya saka shi ya maka wannan dukkanin abubuwa. Misali kenan yanzu kaga wanga rawar da yake yi nan tana da bambanci da wannan ɓangare. Za ka ga kamar mutum yana duka dai wani abu da kuka sani dai zai yi shi, duk abin da ka san mutum yana yi zai iya, za ka iya ka saka shi ya yi shi kenan. Misali yanzu bari mu shiga cikin wajen ƙirƙirar shi da taman ku ga yadda za ka yi. Misali bayan ka shiga cikin application, waɗansu za su yi amfani da application, to amma dalilin da sa ne yi amfani da application saboda mutane da yawa sun hi gane ma amfani da application. Idan aka ba da website wanda za su shiga ciki su yi amfani, waɗansu gaskiya ba su fahimta. Sanin kuwa komi na website gaskiya yana da bambanci da na application, saboda na website za ka same shi baya da matsaloli kamar na application. Amma ko na application za ka iya yi shi ba ka da matsala, amma yana da yan wahala fiye da na website. Misali kenan bayan ka shiga misali na farko zai nuno maka mutum kamar haka, to ya danganta sai ka danna wannan alama da ka ga alamun mutane guda uku misali gashi, sai ka dibi wanda kake da buƙata. Idan kana da buƙatar ka ɗauke shi ya kasance kamar irin waɗannan mutane ga sunan dai da sauransu na roba zahiri kana gani zaka ga manikin nan su kuma, sannan zaka iya saka wanda suke a wanda suke suna da tuwa, waɗansu ma zaka gan su kama mutum ga sunan da sauransu dai. Kun ga? To dai ya danganta daga abin da kake so haɗa, fim kake son haɗawa ko ma menene kake son ka haɗa, shine zaka dibi abin da ya dace da kai sai ka saka shi. Misali yanzu gashi na ɗauki, a ƙaddara na ɗauki wannan gashi, a ƙaddara na ɗauki wannan gashi sai in danna wannan wuri. To yanzu misali hoto nake so ko kuma a'a bidiyon shi nake so. Abin da ni zai yi wajen bidiyo sai in taɓa wannan alamar bidiyo, sannan zai nuno min duka mutane ga sunan jejjere misali kamar haka. Sai ka taɓa misali na farko zaka ga style inda zai baka, za gani za ga style inda zai baka. Na biyu shi ma zaka ga abin da zai yi maka ga sunan da sauransu. Sai ka dibi style inda kake da buƙatar hauda daidai wannan wuri sai ka hauda shi. Misali gashi kun ga misali gashi duk wani style da kake so, duk wani idan ɓangaren rawa ce zaka ga ɓangaren rawa, idan ɓangaren fim ne zaka ga waɗansu style style ga sunan daban-daban irin na fim ɗin da zaka ɗauka ka yi amfani da shi, ko tahiya ko gudu ko wani abu makamancin haka ga yanan, ko za ka ga mutum kamar yana hira da sauransu dai ga yanan, dukkanin komai da komai, duk wani abu da ka san mutum zai yi dai In ka duba cikin, insha Allah ba za ka rasa su ba. Duk abubuwan da kake da buƙatar samu za ka same su. Misali kun ga gashi. To idan gudu ne wannan ɓangare za ka hau da shi, za ka saka mishi, me yake da suna, za ka saka mishi wani background ne, ba wai za ka bar shi a haka ba. Za ka ɗauko wani background na daji ko wani abu makamancin haka za ka hauda, kuma wanda zai yi maka daidai da daidai yadda kake da buƙata. Sai dai ɓangaren haɗawa shi ma yana da buƙatar petit. Idan mutane suna da buƙata zai yi bidiyo na musamman wajen da za ka iya. To yanzu abin da zan nuna muku yadda za ka yi a restaurant ɗin bidiyon da kake da buƙata, sannan sai ka zo ka yi editing ɗin shi. Misali kenan yanzu bari mu ga wani style za mu ɗauka dabo. Misali muna da buƙatar wannan style, gashi muna so za mu ɗauki wannan style kenan. To yanzu abin da za ka yi wajen ɗauka shi shine na farko za ka danna wannan alama. Wannan alama kana danna ta za ka ga alamun rubutu rouge ga yana signal misali. To wannan alamu ce wanda ke nuna cewa yana enregistré. Wannan yana enregistré. Bayan ka gama za ka shiga cikin waya za ka ga bidiyo yana can enregistré, sannan kuma za ka dibi muryar da ya kamata ka hauda mishi sai ka hauda mishi. Idan kana so mai tsawo za ka dibi mai tsawo, ko kuma gajere, ko kuma kana so ya riƙa caccanzawa dai gashi misali. Kun ga? Misali gashi. Duk yanda kake da buƙata sai ka dubi abin da yadda kake da buƙata sai ka hauda shi. Bayan ka kammala yanzu misali bari mu shiga cikin waya sai mu gani direct man ya riga da ya yi enregistré kenan, mu gani ya za yi kasance. Misali bayan ya shiga yanzu gashi muna shiga cikin wannan wuri, zaka ga duk wannan abu da muka yi wa enregistré gashi. Bidiyon da muka yi wa enregistré to ya danganta daga yadda kaka son shi. Kun ga? Da yake ba zai yi ba dama murya wadda nake nan gayi ga yanzu ta hita cikin wannan bidiyo ba zai yi ba, dole zai tsaya a hakan ne. Sai dai bayan ka gama za ka shiga cikin wajen da kake editing in bidiyon ka, sai ka zo ka yi editing din shi, ka sa mishi kiɗan da kake so ko kuma waƙa, ko kuma idan film ne ma za ka ɗibe shi still ka ɗibi abin da kake da buƙatar yi, sannan kuma za ka zo ka yi murya, ka aza muryar mutane daban-daban, zai kasance ya maka kamar yadda ka san ana haɗa film, kowane irin film. Idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel, muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Zan aje muku link ɗin.